Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Mrs. Jamun Home. Danna subscribe. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 22 tare da ni mai gabatarwa Mama Aslam. A sha sauraron lafiya. Har yanzu dai ban sami nutsuwa ba domin na san komai na iya sauyawa. Kamar ya? Kamar wata rana ku ɗinke da shi, ki bar da ƙunar zuciya, ya furta cikin ɓata rai. Kuma mata sun ƙare, ba zan taɓa kallon wannan shaiɗaniyar a matar aure ba. Suka tsinkayi muryar Mahi. Ka ji ko yallaɓai? Ta ambata cikin matse hannun Mahi da ƙarfi wanda sai da ya ihu. Dariya ya ƙyalƙyale da shi, ta kai bakinsa dab da kunnensa ta ce, "Ni ma me zan yi da bagidaje mara halacci?" A wahalce ya buɗe ido ya zuba mata ido, ta yi saurin taɓa cik nasa. Kuma barcin ka yaron momi. Mai da idon sai da suka yi masa nauyi ya kulle, saboda tamkar a mafarki ya riƙa jiyo maganganun su. Neman magana dama ya farko da shi kuma ya ji daɗi. Ta furta cikin jan karan hancinsa, ya buge hannunta ta janye da sauri tana yarfewa. Numfashi din ne sauƙi yana kallon idanunta. Yallaɓai, mu bar zancen hakan tunda ka fi kowa sanin kai ne zaɓi na. Jiya kai ta miƙe ta koma baya su ta rungume shi, sauke ajiyar zuciya da sauri tare da dawo da ita gaban sa, ya ware hannuwa zai sanya ta cikin. Ta zille ta koma gefe tana girgiza masa kai. Baki da dama, heartbeat. Eh, na ji dai. Taho mu je, na hango gajiya cikin idanunki. Ina tare da yan yallaɓai. Ban son shirme, oya taho mu je, Ramla da Ishak za su kula da shi. Na ce maka ina nan har momi ta iso. Waye sanar mata? Ni. Why? Kawai. Good. Yana faɗar haka ya juya, sai da ya kai ƙofar fita ya ce, ta ce, ya yi din. Ya waigo ta sakar masa murmushi, "I love you." Martani ya mayar mata, "I love you too." Ta lumshe ido ya fice cikin jin sanyi na ratsa ruhinta domin ya tabbatar da cewa Laila na san Laila ta sace. Har ya shiga mota sai kuma ya fito ya dawo ɗakin ya same ta a riƙe da towel tana goge ma Mahi goshi. Har yanzu zafin kan nasa bai sauka ba. Eh, dan yanzu na ji yana complain cikin magagin barci. Allah ya sauke, amin. Dama na dawo da sanar miki zan dakatar da Dr. Lere. Ashe zai yi suna kenan. Kamar ya? Yana sona, kana sona. Dan kishi sai ka kore shi, shi kuma sai ya ta yaɗawa cewa kana tsoron ya kasa ka, ka kore shi. Sai jama'an gari su riƙa yi mana kallon ragwayen, su riƙa yi ma kallon ragon maza matsoraci wanda akan soyayya ya raba abokin hamayyarsa da wurin cin abincinsa. A ƙarshe sai ya sami aiki a wani asibitin da matsayi mai girma, wataƙila ma ya yi suna akan hakan. Kaga kenan shi ke da riba a kanmu. Shiru ya yana jin saukan kalaman ragon maza a ƙirjinsa. Ni ma na tunanin a kore sa, amma da nazari sai na gano idan haka ya faru ya ci riba kenan. Don haka nake ganin a bar shi sai mun kama sa da babban laifi wanda ya cancanci kora. That is why I love you, Laila. Kina da basira tare da warwarewar matsala cikin kwanciyar hankali. Shawarar ki za a bi. Ina fatar ya yi wa cikin nurses da ke bi ciki ya ga yadda zan yi masa a bainar jama'a. Shiru tai tana jiyo amsa kowane kalaman Dr. Lere a kunnuwanta. Zan so a kama shi da babban laifi. Soon za ki sami labarin faruwa hakan, heartbeat. Motsa kai ta na matso ya shafi fuskan ta fice. Ta koma ta zauna ta tsira fuskan Mahi ido. Kwanan Mahi 2 ya warware das, kuma duk tsawon kwanaki ya yi su ne bisa kulawar Laila, lamarin da ya ƙara haskaka zukatan zuri'arsu, musamman mummy da tafi kowa kulawa da lamarin da ya shafi Mahi. Sai albarka take sanya wa Laila. A safiyar da ya cika kwanaki 3 ta shigo ta sami Ishak da Momi suna maganar sallama. Sallama ta dubi Mahi ya zabga mata harara ta murmusa tare da cewa, "Momi, ba yau zan sallame shi ba, sai ya ƙara samun hutu tunda harara ta yake. Zan ɓata miki rai Laila," ya furta a hankali. Ƙyale ta yaro na, yau zaka koma gida ka ƙara samun hutu, zuwa wani satin ka koma bakin aiki. Momi, na huta haka, zan koma gobe saboda ayyuka sun yi wa Rahama yawa. Ban san musu yaro na, ka bi kawai abin da na umarce ka. Shikenan Momi. Allah ya maka albarka, amin. Laila ta amsa da sauri tana kunshe dariya ganin yadda ke ɓata rai kamar mai jin kashi. Momi, zan ɓata wa yarinyar nan rai fa. A'a yaro na, ba a yi haka ba. Kai da likitan kam ai bai kamata a ji ku ba. Kulle ido yayi, hakan ya bawa Laila damar matsowa gaban su ta yi ƙasa da murya ta ce, "Shedaniya ta yi wa ustazi rana. Kai ma ina jiran ka karama min dan ban yi maka kyauta ba." Duka ya kai mata ta gwabce tana dariya, su Ishak na taya ta dan su dukkan su zolayar su take yi. Kafin su bar asibitin Laila ta yi ta manna wa Mahi hauka, har daga baya ya fahimci biye mata bai da amfani. Ya barin iska da ita, hakan bai sa ta ƙyale shi ba, sai ma ƙara Takura shi da ta yi. Momi na gefe sai doka murmushi take yi, yayin da hakan ya yi ta ƙona ran Din. Suna kan hanyar koma gida Saifullah ya dubi Momi da ke backseat ya ce, "Momi, ina ga da alama yaron ki na son zama magidanci." A hakan ya kamata Saifullah, dama na ji yaya Alhaji na maganar da aurar da ku zan yi tare da ƙannenku. A dai so mu aurar da yaya babba, sai mu biyo bayansa. Duka Mahi ya kai masa a kafaɗa ya kwashe da dariya. Momi ta murmusa. "Wallahi idan ka janyo min wani maganar kanka zai ƙare." Mahi ya ambata masa a hankali. Ai na ƙosa wannan game din ya ƙare. Sai ƙoƙari a kanka dan ba zan kashe kaina da kaina ba. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Banza Mahi masa. Suna isa gidan Mami ta fice ta bar su. Mahi ya riƙo hannun Saifullah da ke shirin fita ya ce, "Dan girman Allah Amini na, kada ka sake yi min irin haka gaban Momi." "Me na yi maka?" "Ban sani ba." Dariya Saifullah ya sanya tare da ficewa cikin cewa, "Ka ba wa ruhinka abinci, ka ba wa ruhinka abincin ta malam, kada ka samu damuwa, ina tare da kai ruwa da iska." Harara ya zabga masa tare da kulle ƙofar motar da ƙarfi, ya kwantar da seat ya kwanta. Shiru, idanunsa na kallon saman mota, ya rasa me ke damunsa. Na san ba aiki ne ya haifar min da lalurar kwanciya a gadon asibiti ba, kawai damuwa ce daga zuciyana. Ya furta cikin dafe gefen hagunsa inda ma'adanar zuciyarsa take. To me ya damuwa? Ya tambayi kansa cike da burin samun amsar. Lamarin Laila shine babbar damuwarka, don haka ta kafta sabgata tun kafin ka kamu da hawan jini, domin ka fi kowa sanin ta yi nisa da ba ta jin kira. Abu ɗaya rage tsakaninku shine yi mata addu'a shirya. Wani yanki na zuciyarsa ya ba su amsa. Tabbas fita hanyar shedariyar nan shine samun natsuwar ruhina. Zan samu mami ta ajiye ta janye aikin da ta jefa ni a ciki domin ba zan iya ba. Ya furta cikin matse gidansa da hannun dama. A hankali ya tashi ya zauna ya fito daga motar. Ya nufi faɗin Hajiya domin can Momi ta nufa. Da sallama ya shiga falon. Hajiya ta miƙo masa hannu. Ya tafi da sauri ya kama ya sumbata, ta shafo kansa cike da walwala. Ta ce, "Allah ya ƙara baka lafiya, ya sa ka fara ce." "Amin ya rabi," Momi ta amsa cikin jin daɗi. Ita kuwa Lailatu Allah ya saka mata da alkhairi ya dawamar da zaman lafiya gidan mijinta. "Amin," ya amsa a hankali, kirjinsa na harbawa. "Ka ji babanku zai yi muku aure ko?" Dariyar yaƙe ya cikin cewa, "Wai Hajiya, wani irin aure kamar wasu Rahama wanda na ga ko baƙon kare ba su taɓa yi ba?" "Ka ci gidanku na ce. Wani irin maganar banza ce kake haɗa ‘yan uwanka da kare?" "Afwan Hajjaju, ba haɗa su ne da kare ba. Misali na baki." "To wannan misalin bai ba, kuma ka sani ni nan na hana su tsayawa da samari saboda gida bai ƙoshi ba aka yi wa dawa." Kallon Hajjiya a hanzarci ta gyaɗa masa kai, ya dubi Momi ta sakar masa murmushi, sai kirjinsa ya kuma harbawa. "Babanku zai shirya zama na musamman da ku, don haka daren yau ina son ka kira min yan uwanka maza da mata ku halarta a nan, ina son magana da ku kafin a yi zaman." "To," ya amsa can ƙasan maƙoshi. "Tafi ka huta, na kamar har yanzu jikin naka sai godiyar Allah." Miƙewa ba tare da ya faɗi zancen da ya kawo shi ba. "Hafsatu, na shiga ruɗani na jin halin da Lailu take ciki, amma na gode wa Allah da kika kawo wannan shawara. Yi musu auren shine rufin asiri. Kai ni Aisha ta albasa ba ta yi halin ruwa ba. Yanzu ina amfanin tarayya da ƙawayen banza, ɗiyoyin da suka fi ƙarfin mahaifinsu, wanda komai suka yi ba mai kwaɓa musu, sai ma abi lamarin da kiran zamani ne. Allah ka shirya mana Lailatu ta yi aurenta lafiya cikin kaiwa mijinta martabanta." "Amin," Momi ta amsa cikin goge hawaye domin ta san da kamar wuya Laila na tare da budurcinta. "Ban son kina yi mata kuka domin dafi ne gare ta. Ki ci gaba da binta da addu'a, insha Allah wata rana zai zamo tarihi." "Insha Allah Hajiya, zan dage akan wanda nake, amma sai kin tsawatar wa dadinta domin har yanzu bai iya taka mata burki. In kuma ina yi, ya rufe ni da faɗa wai na cika zafi. Matsantawa ba shine tarbiyya ba." "Ki bar ni da shi, zai zo ya same ni, ja'irin banza. Hala shi kan shi haka ne masa. Ai ina jiran sa na ji dalilin sa na sakaci da tarbiyyar da na bashi." "Na gode Hajiya, bari in tafi na sama wa Muhammad abinci." "Madalla, Allah ya faranta miki sama da wanda ke yi." "Amin ya rabbi." Daga haka Momi ta fice, Hajiya ita ma ta shige bedroom nata domin gabatar da sallar walha. Da misalin ƙarfe 5 na yammaci, Laila ce zaune saman sallaya tana karatun Alkur'ani a asirce. Motsin nokin da aka yi sa ta shafa ba ta ba da umarnin shigowa. Dr. Bilkis ce ta shigo ta iso inda Laila ke zaune, ta zauna gefen ta cikin ambatar, "Wash Allah, wash Allah, hutun da na samu kwana 2 sai na ji na gaji. Daga na so mu duba marasa lafiya." Doctor manya, wato kin miƙe kafa kina son zama malalaciya ko? Ke dai bari kawai doctor, ai hutu da daɗi wallahi. Wato kice idan kin tafi hutun aure sai mun je biko. Ka ji Dr. Laila da wani zance.
Ni yaushe na sami mijin balle zancen aure ya tashi? Zai zo ne very soon. To Allah ya kawo nagari. Amin, amma ina ganin baki so aure ba ne batun da tare na ganku da Dr. Lere. Allah ya kiyashe ni auren wannan tantirin wanda bai ɗauki zina a bakin komai ba. Ki masa addu'a kawai, ba sauran aibata shi ba. Ke ce haka mana, tunda yana tare da ki kuna shiƙe ayarku. Ta ambata hakan cikin ranta, amma a fili sai ta yi murmushi ta ce, "Na gode da tunasarwa." Ba komi, yi wa kai ne. Kuma haka ne. Me ya kawo ki? Dan na san sai da dalili zan ganki a ofis ɗina. La kai shugaba. Ai kam gaisuwa na miƙo, ganin kwana biyu ba mu haɗu ba. Yanzu haka daga ofis ɗin Dr. Ramla nake. Oke, da fatan kin leƙa mutumin ki. Wa kenan? Sai da dalili ta miƙe ta ninke hijab nata da sallaya sanan ta amsa. Dr. Lera mana. Doctor kenan. Ai na sanar miki saboda iskancin sai sa muka raba jiha. Da fatan kima zaki fita sabgarsa tun kafin mutuncin ke zube a idanun nurses. Ni din? Eh, domin gaskiya wannan maganar ya kawo ni. Dan na ji an soma gulman kin so mu fita tare da shi, wai har hotel an gan ku tare. Dafe goshin ta Lailatin. Jiri na ɗibanta ganin bata Musa ba, sai zargin Dr. Bilkisu ya tabbata da gaske da gaske suna taron kenan. Shugaba, don Allah ki fita hanyarsa, kada ya kai ki ya baro da mutuncinki. Kuma ga ki yar babban gida. Na gode doctor, insha Allah zan yi nazarin zantukanki, sannan ina son ki taimake ni. Ki samo min address ɗin gidan mahaifansa. Idanu waje Dr. Bilkisu ta kalle ta tana girgiza kai. Please doctor, ki taimake ni, akwai dalili ne babba. Ko ciki ya tura mata? Ai kuma bata kama da mai yaron ciki ba. Kada ki damu, ba zan bari sunarki ya fito ba, kuma ba abu mara kyau zan yi ba. Kawai zan haɗa shi da mahaifiyarsa ce da ta shiga tsakaninmu tun kafin in ɗauki mataki daga rashin kyautatawa na. Kin san soyayyar uwa da ɗa sai Allah. To ko dai sharri yake yi mata na cewa ita ke neman sa kamar za ta cinye sa ɗanyi. Dan girma Allah ki bani address ɗin saboda bani son in nemi wurin nema wurin nurses. Kin ga duban da suke min sai ya tabbata kenan. Numfashi Dr. Bilkis ta sauke ta amsa, "Okay. Ai gidansu ba ɓoyayye ba ne bai, don har kin san gidanmu to tsakaninmu gida uku ne. Nagode, insha Allah zan zo, zan shigo na duba Umma." Allah ya baki iko, amin. Bayan fitar Dr. Bilkisu, Laila ta murzaki a ƙofar ta soma kai da komo ranta a ɓace. Idan ta saka wannan sai ta kwance ta kamo wani. Ta samu kusan minti 15 tana abu ɗaya. Ban taɓa gamuwa da shaiɗanin mutum kamar Dr. Lera ba, amma zan yi maganin sa. Komawa ta zauna tana dialing wata number, ba jimawa aka ɗauka. Inspector, yanzu zan tura maka wani address tare da yi maka bayanin abin da nake so ka yi a gidan. Okay, bye. Ta zame wayar cikin jan tsaki na koro ba adadi. Dr. Lera na wasa da Laila, ta ambata cikin janyo drawer ta ɗauki hand cream na Milk and Honey ta murza a hannunta, ta gyara fuskarta tare da fesa turaruka kusan kala huɗu, sai suka fitar da wani kamshi na daban mai sanyin daɗi. Ta ɗauki wayoyinta ta fice harabar asibitin ba tare da ta nemi Ramla ba. Tana buɗe ƙofar motarta ta tsinkayen muryarsa ya ambaci sunanta cikin sigar tantiranci. "Hi Lay my heart," ya furta tare da isuwa gaban tamkar zai rungume ta. Ta kalli yadda mutane suka zuba musu ido, ciki har da tsoffi masu yi mata kallon mutunci. Baka jin magana ko doctor? Kin manta layin mu ɗaya? Haka ka ce? Yo kina da ja ne? Lumshe ido ta cikin jin bacin rai, ranta na kuma karuwa. Ta saukan marin da Ishak yi masa ya sa Laila buɗe ido da sauri. Na sanar maka duk ranar da na kuma ganin ka tsaye gaban kanwata zan wulaƙanta ka, amma baka ji ba ko? Ka wulaƙanta kanka dai tunda ita ta manne min. Kum! Sautin saukan heel shoe nata a goshinsa ya kuma jan hankalin mutanen wurin. Cikin mugun fushi ta nuna shi da yatsa. Wallahi sai na sa an kulle min ubanka an kuma kora shi. Ka ji irin zafin da ruhi na yake akan bata min sunar da kai gaban ma'aikata tare da mutane da suke ganin girma na. So waddan kin sa an kulle mahaifina, ko kin manta an ce dan kuka shi ke jawa uwarsa jifa? Ko a jikina wayan tsikar kakkaura. Salati wurin ya ɗauka, jama'a suka soma ambatan albarkacin bakin su akan furucinsa. Isha ya shaƙe shi, Laila ta riƙe hannunsa. Ya sake shi, wannan faɗa da shi babban zunubi ne tunda bai san darajar wanda ya yi sanadin zuwarsa duniya ba. Kaga kenan babu komai a tare da shi sai tsiya. Haɗa jiki da shi ma masifa ne. Tabbas kin yi gaskiya Hajiya, faɗa da irin waɗannan yaran janyo masifa ne. Don haka ina roƙonki da ki janye. Ki janye kama ubansa da zaki, ki bar shi don Allah, duniya za ta yi masa hankali. Ai ita makaranta ce, babu kalan karatun da bata badawa. Haka babu irin malamin da babu cikinta, sannan babu kalan sakamako da ba a fitowa da shi. Wani tsoho ya furta cikin kalami mai sanyi. Shikenan baba, na janye ƙudurina, na bar shi da Allah. Allah ya miki albarka. Amin. Ta amsa tare da Jama'ar wurin da suka taro, ciki har da nurses da suka soma yi wa Laila kallon 'yar hannu, musamman irin wanda suke sheƙe ayarsu da shi, domin har sun soma jin kishinta, amma a yanzu sun gano makircinsa ne kawai, ba komai tsakaninsu. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.